Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku a sakamakon rigima da rikici da yake ci gaba da ɓallewa a cikin duniyar Wahabiyya Salafiya Izala. Sheikh Imam Munir Adam Koza ya fito ya yi wani tsokaci akan wannan rikici da yake faruwa a duniyar Izala, inda ya bayyana wasu abubuwa wanda suke faruwa wanda su ne tushen asalin abin da ya kawo wannan rikici da yake faruwa, inda insha Allah idan ba a manta ba wannan rikici ya samo asali a tsakanin waɗannan ƙungiyoyin Izala, ƙungiyar Izala guda huɗu da suka rabe guda huɗu, wato Izala 1, wato Izala Jos kenan, da Izala 2 wato Izalar Kaduna, sai kuma ɓangaren su Sa'idu Mai Kwano da su Baffa Hotoro da kuma tsagen su Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda wannan abubuwa dai suke ta faruwa na rashin jin daɗi duba da yacca ake ta sukar juna. Sheikh Imam Munir Adam Koza ya fito ya bayyana wasu abubuwa wanda yake ganin shine abu tushen abin da ya haɗa wannan rikici, sannan kuma ya yi fashin baƙi sosai akan yacca mafita za ta samu duba da wasu abubuwa da suke faruwa wanda ya ce dole sai an daina su za a samu kwanciyar hankali da sasantawa. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin TV don jin cikakkun bayanan da Imam Munir Adam Koza ya yi tare da fasa wani kwai da ya yi wanda ya fito ya bayyana wa duniya gaskiyar lamari. Dole sai an yi haƙuri kuma sai an bi abin da irin wannan hanyoyin da ya lissafo shine za a samu zaman lafiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a gurguje kamar yadda aka gani unwanin bidiyo na, zan yi tsokaci ne akan rigingimu da suke faruwa tsakanin ƙungiyar Izala ya junansu. Wani zai ga kamar baya da wata fa'ida in shiga harkar da ba tawa ba, amma ku sani malamai suna cewa li kulli makanin maqalin, kowane wuri akwai abin da ya kamata a faɗa. Sannan suna cewa mutum ba zai zama mai hankali ba, ba zai zama mai tunani ba, sai ya tabbatar da cewa duk lokacin da zai yi magana ya yi mura'atin abubuwa guda uku. Yaushe za ka yi maganar? A ina za ka yi maganar? Me za ka faɗa in za ka yi magana? Don haka a matsayina na wanda nake fatan in zama cikin mutane masu hankali, na ga lokacin wannan ya dace da in yi magana. Wato yaushe za ka yi magana, sai na ga wannan lokaci ne da ya dace in yi magana. A ina za ka yi magana shine a social media, saboda duk abubuwan da suke faruwa a social media suke faruwa. Me za ka faɗa? To a saurara aji daga bakina. A dukkan mutumin da yake bin social media ya san rigingimu da suke faruwa yanzu tsakanin 'yan izala ya junansu, wanda wannan rigingimu baya da wasu watanni ko baya da wasu 'yan shekaru suna yin su ne da mu.
Amma lokacin da suke yin su da mu, suna ganin suna yaudarar mutane da cewa abin da suke yi da mu na rigima ya shafi addini, kishin addini ne ya sanya suke rigima da mu. Saboda mu muna bid'a, saboda mu muna shirka, saboda mu muna bautan shehunnai, saboda mu muna kare shehannai, ba mu da kishin kowa sai kishin shehannanmu. Da mun tashi an ce shehu, wai in ana son a ga fushinmu a taɓa shehu. Da yawa matasa sun yadda da wannan maganganun da aka yi ta faɗa a wancan lokacin, sai suka yi ta gudu suna shiga wata ƙungiya da take faɗawa, take fakewa da sunan sunnar manzon Allah, da cewa duk abin da take yi tana yi ne don kishin sunnar manzon Allah. Mu kuma ana zagin mu da cewa ba mu da aiki sai kare shehunnai. To amma daman hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, ya ce la tuzhir shamatata li akhika fayu'afihi Allahu wa yabtalika. Wai idan ɗan uwanka yayi abin dariya, yayi wani abu da ya kamata a aibata shi da shi, ayi mar dariya, ayi mar shamata, a yayi ma fa kenan. Manzo Allah ya ce kar kai masa shamata, kar kai ta yawo kana aibata shi da wannan aibin dan ayi mar dariya. Idan kai haka, Allah fa zai kuɓutar da shi daga wannan aibin, kai kuma ya jefa ka a ciki. Wannan idan fa yayi kenan. Mu kuma bari'ai ne, duk abin da ake jifan mu da shi ba mu yi ba. To wannan fa daman wani mai hikima yana cewa na hannu fi zamanin iza ra'an nasu fika aiban adha'uhu wa idza ra'aw fika khairan dafanuhu wa idza lam yaraw shay'an ikhtalaquhu. Yace muna cikin wani zamani wanda idan mutane suka ga wani aibi a wurinka za su yi ta yaɗawa, amma in suka ga alkhairi a wurinka sai su binne. Sai ce in sun duba ba su ga aibin da za su yaɗa ba sai su ƙirƙira. To mu mun samu kanmu a cikin na ukun ne, wato ba a ga aibi a tare da mu ba. Fakhtalaqahu alaina unathun shirarul khalqi allazina dhakarahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi qawlihi shiraru ibadillah almasha'una bin namima almufarriquna bayna al-ahibba albaghuna lilbura'i la'anata. To duk abubuwan da suke zuwa suna faɗa a kanmu a lokacin, sai muke zato cewa a'a, da gaske sunna suke yi wa, ko da yake daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sufanta mana su, ai daga mafi girman sufar da ya faɗa mana yana ce ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya. Mafi zantukansu zaka ji suna tafakewa da zancen sunna sunna sunna, amma tsakaninsu da sunna ba mahaɗa, suna yin sojan gona ne da ita. Abubuwa suka yi ta tafiya, abubuwa suka yi ta tafiya. Yanzu a wannan zamanin da muke ciki, a wannan lokutan da muke ciki, dan Allah al'ummar musulmi in tuna mana wata ni'ima. Shekara nawa rabon da mai maulidi mai daɗi irin na bana, maulidin da bamu shagalci da yi wa mutane raddi ba, saboda bana kafin ka ji ɗan izala ya busa lasfika ya ce ana bid'a a maulidi, dan mi yau Allah tabaraka wa ta'ala ya shagaltar da su da kawunansu, sun ma manta da cewa wata maulidi ya zo. Wani mai tsohon kwano yana nan ya jefo tsohon kwanon shi can wata rijiya ta lemu, ana ta fitina tsakani. Wani ya hau wani dutse na tanshi yana tanshewa, yana jefa bama-baman shi can wajen Jasawa, wani haka, banda yaransu ƙanana. Wannan ina magana akan manyansu masu furfura. Me ya faru da manyan? Ba'asuhum bainahum shadidun tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. To su kuma yaran fa, yanzu yaran suna nan, abinda suke zagin mu da shi na kare shehunnai, yau ba su da aiki. Wani ya busa lasfika ya zagi Rijiyar Lemu, ya ce masa ɗan bid'a, ya ce masa bakhawarije saboda yana kare Mai Kwano da ire-irensu. Wani ya zo ya zazzagi Mai Kwano, ya ce masa ɗan bid'a, ya ce masa menene, ya ce wa zai ƙwace shi saboda yana kare Rijiyar Lemo. Aikin da aka sakan ma yaran kenan. Su kuma can manyan, wani abu da zai baka mamaki, lokacin ma da suke zagin mu suna cewa mu ba mu da aiki sai kare shehannai, walillahi alhamdu ba a taɓa jin wani shehi daga cikin shehannan mu ba ya fito yana intisari wa kanshi, yana kare kanshi. Amma su fa, yau akwai wanda idan ka taɓa shi, ka taɓa mutuncin shi, ko da jiya ya taɓa yabanka akan ahlus sunna ne kai, yau tun da ka taɓa shi ka yi masa gyara, zai fito ya ce kai zindiki ne, zai fito ce kai ɗan bid'a ne, har kafirtawa yanzu suna yi. Ko abin da zai baka mamaki, mutum zaka ji ya fito yana kare kanshi, yana ba kanshi kariya saboda wani ya zage shi, ya rama zagin da wancan yamar. Yau ba wai ka jira wani ya kare ka ba, kai kanka ma kana kare kanka. Al-intisaru lin-nafs, wannan ma sunna ne. Da haka al'ummar musulmi, kawai abin da nake so in nabbahar da mu a daidai wannan gabar, ina so in ce mana waɗannan mutanen da suka yi shekara da shekaru suna zagin mu, suna zagin malaman mu, suna zagin shehannan mu, rayayyunsu da waɗanda suka wuce, da sunan addini suke karewa, da sunan sunnar manzon Allah suke karewa. Yau idan ka kalli abin da yake faruwa a waƙi'i a cikin su, zaka tabbatar da cewa ba sunna ba suke karewa, kawunan su suke karewa. Amma in suka fito suka ce mutane muna kare kanmu, muna so mu gina wa kanmu wata daula, ba za a bi su ba, sai suka yi ha'inci. Wannan shi ake cewa ci da addini. Sai suka fake da sunan addini, suka fake da sunan sunnar manzon Allah, suke cewa ita suke wa yaƙi, wa bil hasili kawunan su suke wa yaƙi. Abin da yasa yau ba mu ji ranar da Dutsen Tanshi yayi ilanin fitar shi daga sunna ba, yana da har yanzu sunna yake. Ba mu ji ranar da mutanen Jos suka yi ilanin fita daga sunna ba, har yanzu sun yarda sunna suke yi. Yau ba mu ji ranar da Mai Tsohon Kwano ya fita daga sunna ba, har yanzu yana da awar sunna yake yi. Yau ba mu ji ranar da Rijiyar Lemo ya fita daga sunna ba, har yanzu yana da awar sunna yake yi. Amma kuma fa sun dawo suna jifan juna. Duk da Rijiyar Lemu ya yi wata magana ta dattako, amma ka sani Rijiyar Lemu, abin da ka faɗa ɗayan biyu ne. Abin da ka faɗa cewa kar wanda ya kare ka, to ɗayan biyu ne. In ma ka faɗa mana ne a social media don mu yabe ka, amma a haƙiƙa ka gaya ma yaran su ci gaba da difa'i anka. In ma kuma yaranka ba su da ɗa'a, ba su da biyayya. Dan fa har yanzu suna nan suna zagin tsaffin mutane ƴan uwansu da suke da awar sunna tare saboda kai. Ɗayan biyu ne kawai. Ko dai yaran nan da kace su daina kare ka, ka faɗa ne dan duniya ta ji, amma a ƙarƙashin ƙasa ka ce musu ku je ala barakatin kar ku damu, ba komai. An yi mana siyasa, an yi mana yaudara, kuma abu ne wato ƙaramin aiki ne da za ku iya yi, za ku iya dubban shi. Ko kuma yaranka ba su da ɗa'a, ba su da biyayya, ‘yan sami'ina wa asaina ne, da suka ji sun saba. Amma in ka cire Rijiyar Lemu, za ka yi ta ji Mai Kwano yana aibanta wasu ba dan sun fita daga sunnar da yake da'awa ba, saboda sun aibata shi shi. Dutsen Tanshi yana aibata wasu ba dan sun fita daga sunnar ba, saboda sun aibata shi shi. Kai, akwai mutumin da Ya zazzagi Dutsen Tanshi. Dutsen Tanshi ya ji zafi, yayi huɗuba mai zafi akan shi, ya rama, ya aibata shi. Amma da suka tashi yin maja, sai wancan mai zagin ya taso ya zo Bauchi. Yau sai ga Dutsen Tanshi yana jinjina ma wannan yaron. Bayan da sun yi uwa ka uba ka, me ya raba su? Interest ya taɓa shi ya rama. Yau ya dawo yana yaban shi da cewa zaƙaƙuri ne a difa'i daga sunna. Dan me? Saboda ya zo yana bashi kariya. Ashe yau Dutsen Tanshi shine sunna. In ka zage shi ka fita daga sunna, in ka yabe shi ka dawo sunna. Akwai wani da ya taso daga Kaduna ya zo Bauchi dan ya ba Dutsen Tanshi kariya. A filin kariyar babu yaban da bai wa Dutsen Tanshi ba. A'a, ba yaban da Dutsen Tanshi bai yi masa ba. Saboda me? Saboda ya zo yau yana bashi kariya, amma duk abin da yake faɗa nunawa yake wani zakin sunna ne ma. Amma da ya koma Kaduna, deal ɗin bai haɗu yadda ya kamata ba. Sai ya dawo tunda bai samu abin da yake so ba, tunda ba abin da bamu sani ba na taron Bauchi da aka yi. Akwai abubuwa da basu zama yadda ya kamata ba, saboda wani ma ya je ya dawo ana masa gorin ya je ya ci wake da shinkafa, kuma ya gaskiya ne. Ai da ganin tuƙeƙen mutumin nan yayi kama da zalamammu ƴan cin wake da shinkafa da balangu. Ƴan uwanka suka ma gori malam, karka zarge ni. Ƴan uwanka ne suka ma gori suka ce cin wake da shinkafa da balangu kaji. To kila shi wancan na Kaduna ba a samu ɗan abin da ya kamata a samu daidai ba, da ya dawo sai ya fara warware Dutsen Tanshi. Daga inda ya fara warware Dutsen Tanshi, sai Dutsen Tanshi ya dawo yana aibata shi, wai yana nuna ma shi yana yaƙi da sunna. Da Allah me kuke so ku fahimta a wannan? In dai ana tafiya da hankali, ina so mu aje ta'assubanci dan Allah. Mutanen nan daman mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa faɗin wani abu akan su a Kano. Yace wasu mutane ne wanda har yanzu sun kasa rabe addini da kawunansu. Yace zaka zo ka taɓa mutum akan kanshi kawai sai ya zo ce ka taɓa addini. Yace ku sani fa ku ba addini bane, ku mutane ne. To haka suke. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗe su wallahi da sufar su. Duk wanda ka taɓa a cikin sai ce ka taɓa addini, alhali ko ba addini ka taɓa ba, shi ka taɓa. Da haka da wannan na Kaduna ya dawo ya warware wannan mutumin, sai ga Dutsen Tanshi ya dawo yana aibata wannan mutumin, kuma ya ki aibata shi, yana wa mutane burin-burin cewa shi maƙiyin addini ne, shi maƙiyin sunna ne. Amma fa a haƙiƙa zakin Kaduna bai fita daga sunna ba irin takun nan. A'a, ya dai yi naƙadi akan wasu abubuwa naka na kusakurai, sai gashi ka dawo kana nuna cewa wannan naƙadin da ya maka fa sunna yawa. Ashe kun zama sunna ne? To wannan abin da yake faruwa a tsakaninsu shine kasuwar baya da suka ci tun a baya. Sai mutum ya zo don kare interest ɗin shi, sai ya ce maka sunna yake karewa. Sai ya zagi wanda yake so ya zaga, sai ce na zage shi ne saboda yana bid'a. To yau gashi ta haɗa tsakaninsu, kuma daman alƙawarin Allah tabaraka wa ta'ala, ko mun daɗewa dan kana zaluntar mutane, wata rana sai Allah ya taimaki mazlumi akan ka ayyuhaz zalim. Yau yana mana kama da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa kafirai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa raddallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala. Yau dai yanzu an shafa mana lafiya. Yau dai yanzu bid'ar ta koma tsakaninsu. Hai kafirtawa, tunda yanzu gashi suna ce za su yi muƙabala akan kafirtawa. Ko shi wanda yafi kowa gaggawa kafirtawa shine yake zargin wasu da kafirta wasu. To tsokacin dai kawai da nake so in yi a gurguje, ina so ban da lokacin da zan yi ta ɗauko maƙaɗi na bidiyo ko na audio ina sanyawa ga muryar wane ga muryar wane. To amma daman dan me sai na buƙaci haka? Wanda duk mutumin da ya shiga social media in dai yana bibiya abubuwan da suka shafi lamurran wa'azozi da malamai, musamman abin da ya shafi raddi raddi ɗin nan, tunda kaga shi raddi raddi ɗin nan ma daman yafi farin jini wajen ku masu saurare, ku masu saurare.
Yana daga abin da nake zargin ku masu saurare da shi, mutum sai ya zo yayi ta karatu, yana amfanarwa, yana ilmantarwa, ba ku faye bibiya kuna kallo kuna sharing ba, amma da ya ce zai raddi, ha to wannan ɓangaren raddin duk mai bibiya baya buƙatar sai na sanya masa wani makɗa'i na bidiyo ko audio dan ya san cewa akwai rigima da dabi tsakanin waɗancan mutanen tsakankaninsu. To abin da kawai nake so kowannen ku ya koma ya bi a hankali, dan Allah ina roƙo a aji ta'assubanci. Ina yawan faɗa, kar in na faɗi magana ni Munir ka ce kawai gaskiya ne gaskiya ne saboda kai ɗan Tijjaniya ne ɗan uwana, ba tare da ka bincike ni ka tabbatar da gaskiyata ba. Dan Allah ka bincike ni, in kaga akwai kuskure ka aje min abuna, ka nema min gafaran Allah. Amma ya kai ɗan uwana ɗan izala, kai ma kar ya zo duk abin da Munir ya faɗa zaka ce ƙarya ne ƙarya ne ƙarya ne saboda kana izala Munir yana ɗariƙa. Kar ka yi. Ka aje cewa muna da abubuwa da Allah ya haɗa muka yi musharaka tare da ni da kai, shine hankali, wataƙila da ƙarin ilimi. Don Allah ya sa mun yi musharaka a cikin biyu ɗin, an yi arashi kana da ilimin ko an yi arashi ni ina da shi. To kaga sai ka ƙara akan hankalin da nake da shi da hankalin da kake da shi, sai ka ɗauko abin da muka yi musharaka akai, magana hankali da ilimi, sai ka aje abin da muka samu saɓani, sai ka ɗauko maganganuna sai ka ɗora su akan ƙwaryar hankali da ilimi na mizanin su. Idan sun yi daidai, kar ka damu da Munir ne ya faɗa, ka ɗauka. Domin shaiɗan ma ya zo ya yi wa Sayyidina Abu Huraira wasici, manzo Allah ya tabbatar da shi akai, yace sadaqaka wa huwa kadhubun. To ko da kana kallon na kai kaman shaiɗan a wurinka, to ka yarda cewa a wurin shaiɗan ma annabi ya anshi wani abu na gaskiyan wasici ya tabbatar wa Abu Huraira. To ka aji kowane abu na saɓanin mu, ka kalli kawai maganar nawa tana kan layi, in tana kan layi ka ɗauka, kar ka damu da Munir ya faɗa, kila ta amfane mu da kai. In ba ta kan layi kuma shikenan, sai ka aje ka nema min gafaran Allah. Dan haka abinda nake cewa da ƙarshe, mu tsaya mu kalli wannan hayaniyoyin da ake yi tsakaninsu, zai bayyanar mana cewa mutanen nan daman sun gina rigiman su ne kawai dan kawunan su, amma suna fakewa da sunan addini. Yau duk wanda ka yaba a cikin su, to zai ɗauke ka ya kawo ka gaban goshin shi, ya tallata ka a matsayin mai taimakon sunna. Ko da kana sallah hannunka a sake, ko da kana aske gemunka. Amma duk wanda ba ra'ayinku ɗaya ba zai yaƙe ka, ya ce da kai ra'asul jarima ko da gemunka ya cika. An san me nake nufi, an san me nake nufi. To don haka ashe ga baki ɗayan ma'aunansu na bid'antarwa da kafirtarwa da sunnantarwa da musuluntarwa ba ma'aunai bane na gaskiya, ma'aunai ne na yaudara. Haka ƴan uwana matasa, lokacin da zamu yi ta zafi addini zafi addini ɗin nan ya wuce. Addini ba fatan siyasa bane, addini addini ne, ko ba zai taɓa zama karɓaɓɓe ba sai an yi shi yadda Allah da manzan Allah suka ayyana, ba yadda malami na ko malamin ka ya faɗa ba. Shi yasa walillahi alhamdu, mu Shehu Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi ya hutar da mutuntun, ya faɗa mana addinin nan ba nashi bane, kuma shi ba mai shar'antawa bane addini, illa iyaka shi mai isarwa ne daga addini. Daka duk abin da ya faɗa a matsayin mai isarwa daga mai shar'antawa shine Allah da manzan Allah. To ku sake bi, shin ya isar daidai da yadda suka faɗa? In ya isar daidai da yadda suka faɗa ku ɗauka. Yace in na isar bisa saɓanin yadda suka faɗa, ku bar nawa ku ɗau nasu, saboda daman nasu ne nake ƙoƙarin faɗa muku sai na yi kuskure. To mu fa a haka ne addinin mu yake. Ba mu da wani abin bauta sai Allah. Mun yadda ba mai ansowa daga Allah ya isar mana sai manzon Allah. Duk wanda kaga mun bi shi ne saboda alaƙar shi da manzon Allah. Kuma har yanzu da ake ta wannan abin kayya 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 kayya, ba a ce ka bi kowa ba, a ce ka bi kowa ba. Su Su ma almajiran da suke binka a wannan ra'ayin fa sun dawo suna bin ka ne yanzu, ba suna bin manzan Allah ba ne kai tsaye, saboda ai ba daga manzan Allah suka ji wannan maganar da yake faɗa da kake faɗa yanzu. Da haka jama'a, wasa'il ila Allah dole ne, dole ne, ba yadda zaka je wurin Allah ba wasila. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata. Wani ayar yana cewa wattabi'i sabila man anaba ilayya, wattabi'i sabila man anaba ilayya. Bin hanyar Allah, bin wanda ya bi Allah fa dole ne, ba zabi ba ne. Bin wanda ya bi Allah dole ne, ba zabi ba ne. To dan haka duk lokacin da kaji ana zuwa ana ce ku saki shehannanku, ku saki shehannanku, ku kama annabi kadai, ana yaudaran ka ne. A'a, ku saki shehannanku ku kama namu. Saboda shi ma wanda yake faɗa maka ai yana isar maka da wani sako ne da yake so ka ansa a hannun shi. Don haka matasa, zamani na zafin addini ɗin nan ya kamata ya wuce yanzu. Musamman ku tsaya ku yi karatun tarinsu akan wannan rigingimun da yake faruwa a cikin gida, waɗanda suka daɗe suna yaudaran ku da cewa su ne ahlus sunna, wanda ba su ba ɗan bid'a ne. To yanzu a cikin ahlus sunnan ya kansu mutum fa bai fita daga sunnan ba, amma da ya samu saɓani ɗan uwan shi sai ɗan uwan shi fidda shi, yana korar shi daga sunna, shi ko yana ce a ni ban fita ba, yana ce ka fita, yana ce ni ban fita, yana ce ka fita. Kai ɗan ɓangaren Jos ne, ko kai ɗan ɓangaren Kaduna ne, ko kai ɗan ɓangaren Mai Kwano ne, ko kai ɗan ɓangaren Salafiya ne, ko kai ɗan ɓangaren Sururiya, Sururiya ake ce musu, ko kai ɗan ɓangaren Madakila ne. Yanzu ka san kashi nawa izalan nan ta kasu? Kowanne ya ware ya ja 'yan jama'a shi, kuma dole duk wanda ya saba da shi sai ya fidda shi daga sunna. Ba fa ya saba da manzo Allah ba, ba sai fa ya saba da asal. To daman azal haka aka gina wannan manhajin. Yanzu in ban da batan kai, in zo in yi riko da fatawar Imamu Maliku masalan, ka zo ka yi riko da fatawar Shehul Islam Ibn Taymiyyah, sai an zo ana rigima sai a riƙa cewa wai in baro Imamu Maliku in bi salafu. Sai na tambaya wai salafu, sai a ce Ibn Taymiyyah wannan yaron. In na ce wannan yaron akan Imamu Maliku nake nufi. Ai tun daga nan zaka fahimci daman aqida ce da aka gina ta akan wasa da hankalin mutane. Ai in dai ban ce wa mai bin Ibn Taymiyyah ba, saki Ibn Taymiyyah ka bi Imam Maliku dan shine salafu. Ai bai kamata ka kalle ni ina bi Imam Maliku ka ce in sako Imam Maliku in bi Ibn Taymiyyah dan shine salafu. Ai ko Ahmad ibn Hanbal kayi kaɗan ka ce in sako Imam Maliku in kama Ahmad ibn Hanbal, in dai da ma'anar salafancin akewa. Ga salaf wanda ya ji ƙanshin ƙarnin manzan Allah, ƙarnin da annabi ya rayu a ciki Imam Maliku ya zo duniya. To wani magabaci kake nema bayan wannan? Amma sai ce ka sake shi, shi ba magabaci ba ne, ba salafu ba ne. Waye salafu? Malam Ibn Taymiyyah. Subhanallah. Kai yaro aboki na matashi, ka yadda da wannan maganar ne? Bari in faɗa ma, Ibn Taymiyyah na fa ƙarni na bakwai aka yi shi. Wannan alqurunu salasal mufaddala ma ko kamshin su bai ji ba, ala shiga hutta malam. To ina so in ce maka wannan manhajin tintin abin da muka yi ta ƙoƙari mu nuna wa ƴan uwanmu matasa kenan, manhaji ne da already an riga an gina shi akan yawo da hankali. Dan Allah ku yi amfani da wannan wakacika tashin da ke faruwa a tsakankanin malumman ku, ku ar hankalinku ya dawo jikinku, ku gane cewa akwai karatun da ya kamata ku koma ku yi karatun tanutsu akan wannan aƙidar da wannan malaman da gaskiyar abin da suke kiran ku zuwa gare shi. In kun gane har yanzu akwai gaskiya a ciki, ku ci gaba da riƙewa. Allah ya datar da ku da mu gaba ɗaya. Dan Allah idan kun gane akwai kuskure, ku sani fa ba su ne masu addinin nan ba. Kuna bin su ne bisa kyakkyawar zaton cewa suna yin addinin ne daidai. Da kun gane akwai kuskure, ku bar su, ku nemi abin da shine daidai wanda zai sa ku haɗu da Allah lafiya, ku haɗu da manzon Allah lafiya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allah ya sa hankulan mu su mana amfani wajen gane gaskiya. Allah ya sa karatun da muke mana amfani wajen gane gaskiya. Barkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ci gaba da haɗa kawunan al'ummar musulmi. A haƙiƙa muna da buƙatar jagorori a kowane ɓangare.
Irin Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, da ƙoƙarin shi da yake na ganin cewa al'ummar musulmi ne a gaban shi, al'ummar musulmi su haɗu. Walillahi alhamdu, a ɓangaren salafiyya ma muna da mutane masu irin wannan, muna fatan su ma Allah ya ƙarfafe su, ya ƙarfafi da'awansu, irin su a Ustaz Nur Khalid, da dukkaninsu an san mutane ne masu sassauci ƙwarai, irin su a Sheikh Ibrahim Khalil na Kano. Dukkansu an san mutane ne masu sassauci ƙwarai. Yes, an san suna da abin da suka fahimta a cikin lamarin addini, to amma kuma sukan zama masu sassauci ƙwarai da yi wa waninsu uzuri cikin abin da ya fahimta. Wannan mutane guda uku, ba na ce iyakarsu kenan ba, suna da dama a kowane ɓarayi. Muna fata Allah ya ƙarfafi da'awansu, Allah ya sa da'awansu ta yi tasiri ta haɗe dukkan al'ummar musulmi. Haƙiƙa idan da'awansu ta yi tasiri, ta yi umumi a cikin al'ummar musulmi, al'ummar musulmi za su zauna lafiya. Za a girmama saɓanin da ke tsakanin juna, tare da an saɓa ɗin za a koma rayuwa irin ta tabi'ai da atba'u tabi'in, wanda a wancan lokacin muke da al-Imamu Maliku, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Abu Hanifata, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal da sauransu, irin su Sufyan Thauri da sauransu. Amma kowanne yana da abin da ya fahimta, kuma kowanne yana da almajirai da suka tafi tare da shi a fahimta, amma kuma ba mu samu zagi da kafirtawa da aibantawa da bid'antarwa da shirkantarwa tsakankaninsu ba. Kowa yana girmama fahimtar kowa, tunda duk ranan fa da aka zo aka ce malam wane ya fahimci abu kaza, to da haka dole ne sai ka bar fahimtar kowane malami ka bi ta malam wane. Wannan abin da mai wannan magana fa yake son ya nuna maka, malam wane nan shi fa ba wai malami ba ne ordinary, ba mujtahidi ba ne, annabi ne. Ai annabi ne kadai ya zama dole ka bar maganar kowa ka kama shi. Daga nan muka kalli masu irin wannan ra'ayoyin ma na cewa dole sai an bi fahimtocin malaman su ne sannan aka dace, sun faɗa ga malaman su daga martabar malanta da ijtihadi sun mai da su martabar annabta da manzanci. Ko da yake ba mamaki ba ne, ai ɗayan su yayi mana ishara akan wannan, ko in ce ma yayi mana tasrihi, saboda ya nuna malamin shi, Malam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi, ya ce huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam hakaza akhbara an-nabiyyu Tuhami. Malam Ibn Taymiyyah yana cikin rutubar annabawa, kuma Annabi Muhammadu ne ya ba da labarin cewa Ibn Taymiyyah na cikin rutubar annabawa. Shi idan aka samu wasu mutane a wannan zamanin suka dage ganin cewa dole sai ka bar fahimtar kowa ka bi ta fahimtar Ibn Taymiyyah, suna so su ce maka Ibn Taymiyyah ba mujtahidi ba ne kawai fa hasb, a'a, yana cikin rutubar annabawa, saba masa sabawa Allah ne. Don haka matasa ƴan uwana, a kula sosai da wannan zamanin da guguwa mai nauyi take yawo, tana wabce nutsuwa da imani, tana mai da mutane gigitattu a cikin lamurra. Allah ya dacar da mu. Albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so a ce maƙba'in bai wuce minti 5 ko 10 ba, amma dai ina zaton kamar yafi haka din yanzu. Zan taƙaita a haka. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ‘yan uwa, alhamdulillah, a Sheikh Imam Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da ya fito ya fashin baki akan abubuwan da suka faru suke faruwa a duniyar Wahabiyya Izala. Abubuwa dai suna ta faruwa a duniyar Wahabiyya Salafiya Izala wanda ba a cewa komai, inda an ji yacca a Sheikh Munir Adam Koza ya kawo cewa tun asalin abin da yake faruwa su ma wa'annan ƙungiyar Wahabiyya Salafiya Izala gaba ɗaya sun dinga sukar 'yan ɗariƙa da gaya musu munanan kalamai na bid'o'i, wanda yanzu haka Ya dawo kuma suke ya koma junansu ma suke cin dunduniyar sunansu, inda an ji yacca ya kawo maganganun yacca dole abubuwan da ya kamata a yi don a samu maslaha. Allah Ubangiji dai ya haɗa kawunan musulmi gaba ɗaya, ya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen juna da ake. Amin. Allah ya haɗa kawunan musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.